Wannan ne ya sanya addinin Musulunci ya kira iyaye cewa in dai mutumin da kun yadda da addininsa ya zo neman ɗiyarku, kun yadda da addininsa, kun yadda da ɗabi'unsa, yana da sana'ar da zai iya riƙe ɗiyarku, to ba ku da wani dalili wanda za ku ki ɗaura mata aure. Karatu ba zai hana ku yi mata aure ba, jiran mai kuɗi ba zai hana ku yi mata aure ba, ba ku da wani uzuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren ɗiyarku, manzan Allah ce ku ɗaura masa. In ba ku yi haka ba, to wata fitina babba za ta biyo baya a bayan ƙasa da kuma ɓanna mai girma. Gashi nan kuma muna gani irin abubuwan da suke faruwa na ɓanna da fasadi a tsakanin matasa. Ya ku yan uwa musulmai, aure ba wai kawai ga namiji ne yake zama mai amfani ba, har ga ita macen ma daidai da daidai ake, domin yadda namiji yake da sha'awa, mace ma tana da sha'awa. Don haka iyaye, lalle duk wanda ya isa yin aure a cikin 'ya'yanku, maza ne ko mata, to ku yi ƙoƙari ga cewa kun aura musu don kare su daga fitintunu irin na zamani, na abin da ya shafi fina-finai, da abin da ya shafi fitintunu na mujalloli, da abin da ya shafi fitintunu na intanet, da abin da ya shafi fitintunu na tashoshin da suke yada abubuwan da ba su da kyau, kamar irin su Arewa yadda muka yi bayani a baya. Ya ku yan uwa musulmai, aure yana da fa'idoji masu yawa a duniya da kuma lahira. Daga cikin fa'idojin aure, duk wanda ya aure to ya bi umarnin Allah mai girma da ɗaukaka, ya bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wanda ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin manzan Allah, to zai dace da rahamar Allah da kuma cin nasara a duniya da lahira. A cikin aure akwai bin sunnar annabawan Allah. Wanda ya bi sunnonin manzannin Allah a nan duniya, ana fata Allah ta'ala ya tayar da shi, Allah ya tayar da shi cikin annabawa ko cikin tawagar annabawa gobe kiyama. A cikin aure akwai samun natsuwa, akwai samun ƙauna, akwai samun soyayya da rahama tsakanin miji da mata ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kamar yadda ya gabata a can baya. A cikin yin aure akwai biya ma kai bukatu irin na sha'awa.